Wannan saƙo ne zuwa ga Aisha Humaira, matar Dauda Kahutu Rarara. Ɗaliban ilimi suna ta turo tambaya akan cewa sun ga wani bidiyo da ke ta yawo a social media, an yi auren ɗaya daga cikin 'ya'yan gwamnan Katsina Dikko Raɗa. Sai ga shi a wannan lokaci shugaban ƙasar Najeriya ya halarci wannan ɗaurin aure, kuma a yayin gudanar da shagalin bikin Dauda Kahutu Rarara ya halarci wannan wuri da matarsa Aisha Humaira, kuma ga shi duniya ta gani a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaisa da Aisha Humaira hannu da hannu a matsayinta ta mata aure. Menene hukuncin wannan a addini? Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man ila an ilimin alimahu summa katamahu uljima yawmal qiyamati bil jamin min nar. Duk wanda aka tambaye shi wani abu na ilimi ya sani sai ya ɓoye dan ya ba mai gidan shi kariya ko ya ba ainihin malamin shi kariya, to ran alkiyama za a mai linzami da linzamin wuta. Kuma annabi ya ce ballighu anni walau aya, sako in dai daga ni ne ko yaya ne ka isar da shi ko da aya ɗaya ne. To akwai zan kafa hujja da malamai guda biyu. Na farko shine malamin Wahabiyawa da ake kira shi Bin Baz. An tambaye shi game da gaisawa na namiji da mace, musulmi da musulma, ko kuma wani wanda ba musulmi ba ya gaisa da musulma mace, me hukuncin shi a addinin musulunci? Ga amsar da shi Bin Baz ya bayar, ya ce musafahatun nisa fima tafsil, ya ce fa in kanat an-nisa'u min maharimil musafihi ka ummihi wa ibnatihi wa uktihi wa kalatihi wa ammatihi wa zawjatihi fala ba'sa biha. Yace idan hukuncin gaisawa da mace, ya ce idan har ya zamanta cewa wanda zai gaisa da matan ‘yar shi ce ko ‘yar uwarsa ko ‘yar uwan mamarsa ko ‘yar uwar babansa ko matarsa, sai ce fala ba'asa bihi, wannan babu laifi idan mutum ya gaisa da waɗannan da aka lissafa. Sai Bin Baz ya ce wa in kanat li ghairil maharimi, idan wanda zai gaisa da ita ba daga cikin muharramansa ba ne, sai ya ce fala ta juzu, to bai halatta mutum ya gaisa da wata mace ba, bai halatta wata mace ta gaisa da wani namiji ba. Sai ya ce li'anna mar'atan, saboda wata mace maddat lin nabi yadaha, ta zo ta miƙa wa manzon Allah hannu za ta gaisa da manzon Allah a limusafahatihi, dan ta gaisa da shi. Faqala, sai annabi ya ce innani la usafihu nisaa, ni bana gaisawa da mata. Annabi ya ce baya gaisawa da mata. Wa qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha, Bin Baz ya ce Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce wallahi ma massati yadu rasulillahi yadam ra'atin qaddu, hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa gaisawa da hannun wata mace wacce ba ainihin tashi ba. Duk da akwai saɓanin malamai kuma akan to ya halatta mace ta gaisa da namiji tsoho wanda bai da sha'awa, ko kuma shi saurayi ya gaisa da matar da ba ta da sha'awa ko da ba 'yar uwarta ba ne. To a nan ne shi kuma a Sheikh Muhammad Al-Munjid yi bayani ya ce fa musafahatul mar'ati lirrajuli al-massi allazi la yashtahi aw wala yushtaha, sai ce mahallu kilafin baina ahlil ilmi. Shi kuma amsar da ya bayar ya ce gaisawa na mace da namiji ta hanyar ya shafi hannunta, namijin da baya sha'awa ko kuma mace da bata sha'awa ko kuma namijin da ba za a yi sha'awar shi ba ko matar da ba za a yi sha'awanta ba, sai ce mahallu kilafin bainal ulama, wannan an samu wani mahalli, wani wuri na saɓani tsakanin malamai. Amma bayan ya kawo saɓanin tsakanin malamai, akwai masu ganin idan ya zamanta cewa za ki ɗauke, kin ɗauke shi ne a matsayin uba kuma ya kai tsufar da baya sha'awa, in kin gaisa da shi to babu laifi. To idan muka ɗauki bashiru wala tuyassiru, annabi ya ce ku bashiru wala tunaffiru, ku yi bishara wa mutane kada ku kora mutane. Ya ce yassiru wala tu'assiru, ku ainihin sauƙaƙa kada ku tsananta. To idan mun ɗauki wannan saɓanin, ita Aisha Humaira ta ɗauki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu A matsayin babanta, a matsayin ita tunda da tsoho ne ba za ta yi sha'awar shi ba, shi ma ya kai tsufan da ya kamata a ce ma yanzu baya sha'awa. To wannan malamai sun yi bayani, akwai saɓani, akwai masu ganin hakan ma ba laifi ba ne. Amma dai warrajihu, abin da ya zama mafi inganci, mafi rinjaye, annaha la tajuzu, gaskiya taɓa hannun matar da ba taka ba bai halatta ba. To amma a babun uzuri ya kamata, duk da dai a addini babu uzuri, Aisha Humaira a kiyaye, a gyara. Duk da kasancewar shugaban ƙasa a matsayin ki ta mata aure da ya miƙo miki hannu, za ki iya shafan ƙirjinki haka. Mun ga waɗansu Larabawa haka suke yi. Idan wani babban shugaba ya zo ya miƙo musu hannu, in sun zo sai su sa hannun a ƙirji haka. Saboda haka wannan shine abu mafi ainihin dacewa, shine abu mafi kiyayewa ga addini, domin kar ka yadda saboda duniya ka sayar yadda addininka. Muna fata Allah ya datar da mu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu daga cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan tambaya ne da wasu daga cikin ɗaliban ilimi suka yi akan ƙadiyar, kuma muna fata wannan saƙo da amsa zai isa wajen ita Aisha Humaira. Muna mata kyakkyawan zato da kamewa, tana ɗaya daga cikin 'yan Kannywood da maganan gaskiya tana da kamewa. Don babban uzurin da za ku yi mata, kuma wannan shine maganan adalci, mai gidanta Dauda Kahutu Rarara, duk inda za su je ko hoto za a yi, in ya zo kusa da ita za ka tana matsawa. Lallai tana da kamewa. Wannan na sha ganin hotuna ko bidiyoyi nata wanda idan Dauda Kahutu Rarara ya matso kusa da ita za a yi hoto, sai ga ta matsa. To mutumiyar da take da kiyayewa da kamewa, kasan ba za ta aikata wani abu a bisa ganganci in dai ba ya zama dole ba. To ya kamata Aisha Humaira a kiyaye, ko baki da aure, duk abin da zai kiyaye miki mutuncin ki. Yanzu inda a ce kina yin wani abu mara kyau, shi duniya za ta zo tana faɗa. Amma tun daga lokacin da aka fara kika shiga harkar Kannywood, ba mu taɓa ganin wani rawa na baɗala da kika yi ba, ba mu taɓa ganin wani ainihin shiga na baɗala ko shiga na rashin mutunci da kika taɓa yi ba. To kin ga dole ne ya zama da cewa umirna an nahkuma biz zawahiri wallahu yatawalla sara'ir. An umarce mu mu yi amfani da zahiri, amma abin da yake baɗini Allah shine yake jibintar lamarin baɗini. To a fi ma badala na cikin abin da ya bayyana a gare mu, muna miki kyakkyawar zaton ke mutumiyar kirki ce, ke mutumiyar arziki ce. To ki ci gaba da kiyaye wannan mutunci naki. Da abin da kike buƙata a duniya daidai gwargwado a matsayin ki ta mace mai ƙananan shekaru, Allah ya yi miki. To kar ki yadda kuma saboda abin duniya ki saryar da lahirarki. Gaisawa da namiji bai halatta ba matuƙar ba wai mahaifinki ba ne ko ɗan uwan mahaifinki ko ɗan uwan mahaifiyarki ko kuma ɗan uwanki. Muna fata wannan saƙo zai isa gare ki Aisha Humaira. Nasiha ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa addinu an-nasiha, qulna liman, qala lillahi wa lirasulihi wa la'immatul muslimina wa ammatihim. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.